Adalcin nan, kamar yadda muke faɗi kullum, ba karanci bane kai ma mutum adalci. Ba wai ka yi wani abin burgewa ne ba, ba sadaka bane adalci, wajibi ne, haƙƙin Allah ne a kanka ka yi adalci akan kowa da kowa. Da saboda haka ta yi magana sosai akan wajabcin samun doka da bin dokan da adalci da bin doka domin magance wannan matsalar na rashin zaman lafiya. Sannan abu na biyu, at-tasamuh, watan yafewa juna. Yafewa, wato kullum na tuna abin da ya faru a Rwanda tsakanin ƙabilu biyu na Tutsi da Hito ne ko menene sunansu? Hutu. Ina jin kunyan bayan jin daɗin abin da suka yi cewa ‘yan uwanmu ne a Afirka suka yi wannan namuzaj ɗin mafi burgewa na yafewa juna, ba haukan da ya faru na kashe mutum miliyan ko fiye da miliyan ɗin ba. Yafewan, a zo a haɗu a ce to yanzu abin da ya faru ya riga ya faru, mu yafe wa juna, mu ci gaba da rayuwa tare, kuma su zama namuzaj na nunawa a duk duniya cikin yafe wa juna. To ai ya kamata a ce musulmi su ne kan gaba cikin wannan. A balle ko musulmin da suke da namuzaj ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na yawmu fati Makka. Ko? Idhabu fa antum tulaqa. Bayan duk abin da suka aikata. Saboda haka gaskiya abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu yanzu, ƙasan Plateau ɗin nan, fitintunun da ke faruwa tsakanin ƙabilu mabambanta, ya kamata masu hankali su dawo hankalinsu. In dai za a ci gaba da intiƙam, sun mana bari mu rama, sun mana bari mu rama, in dai za a ci gaba da wannan, to ba ranan da za a zaman lafiya zai sami wajen zama a wannan wajen. Domin duk wanda aka rama a kansa yanzu shine mazlum, ko da shi ya fara. Saboda haka yana neman daman da shi ma zai ƙara samun dama ya zo ya kawo hari. To me yasa ba za ku zauna lafiya ba? Me yasa ba za ku tsayar da wannan wawancin zubar da jinin ba? To shi kuma yadda za a yi wannan shine dakatarwa. Ok, an mana, mun yafe, kar a ƙara. Mu zo mu zauna, mu zauna lafiya, mu yadda cewa za mu zauna lafiya, mu ci gaba da zama lafiya. Ba yafewar laɓewa na samun kafin mu sami dama mu. Kuma idan wani ya aikata, mu zama da mu muke haɗa kai, shine hilf. Da ɗanmu Bahaushe ya cutar da ɗansu Birom, da mu Hausawan za a haɗa kai a ɗauki mataki a kansa. Ina fatan mun fahimta. Mu za mu ɗauke shi mu miƙa shi zuwa ga hukuma, mu tsaya mu tabbatar an ɗauki mataki. To daga ran da masu hankali suka dawo hankalinsu aka yi wannan, za a dakatar da, za a hutar da hukuman ita kanta. Kila ba yanzu maganar da muke yi na hukuma bata waffara abubuwa ba, da ce maka tana can tana siyan makamai ne, tana ƙoƙarin kare muku rayuwanku. Kila da za ta rage kashe kuɗin kila a waɗansu abubuwa, ta mai da hankali akan waɗannan buƙatun na al'umma. Abu na uku, wato samarwa kowa da abinci. Wannan point ne mai muhimmanci. Point ne mai muhimmanci daga cikin wajiban hukuma. Duk yanda kai ka ce ba haka bane, kana wato rudar kanka ne, amma wajibin hukuma ne ta tabbatar kowane ɗan ƙasa bai kwana da yunwa ba.